من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلاة وسلاما على خير الأنام محمد صلى الله عليه وآله وسلم. وبعد، يوم كمر كلهم الله سبحانه وتعالى ya sake dawo da mu wannan rana ta 7 ga watan Muharram, Juma'a 1436, wacce ta daidai da 31 ga watan Oktobar shekara ta 2014. Muna nan a cikin yardan Allah da sonsa da nufinsa da agajinsa da taimakonsa a cikin ci gaba da karatunmu na wannan littafi Aqidatu Shi'a Lithnai Ashariya Su'alun wa Jawab. A satin da ya wuce mun kwana a sahifa ta 99, inda muka tsaya a tambaya ta 58 cewa wane ne yake haifar da aukakkun al'amura a duniya? Sai muka ba da ansa kamar yadda ya zo daga bakin Shi'a a cikin wani littafi mai suna Al-Ikhtisas, sahifa ta 327, suka ce Aliyu ne radiyallahu anhu shi yake aukar da al'amura a duniya. Abinda kake gani na tsawa ko walƙiya ko ruwa mai kyau ko mummuna, wanda ke aukar da wannan aiki shine Aliyu radiyallahu anhu. To yau za mu tashi akan tambaya ta 59. Hal ya'taqidu shuyukh ash-shi'a bi anna li'a'immatihim qudratan 'ala al-khalq wa ihya' al-mauta? Shin malaman Shi'a suna da yadda cewa a immansu suna da iko wurin raya halitta sannan kuma su tada mamata? Malamansu suna da wannan i'tiqadi? Jim, na'am. Jawabi shine eh. Iftarau anna rawiyatahum Ibn Qabisa qala, ‘yan Shi'a sun ƙago cewa wani rawinsu mai suna Ibn Qabisa ya ce, qala li Jabir ibn Yazid al-Ju'fi, Jabir ɗan Yazid mutumin Ju'f ya ce da ni, ra'aitu maulaya al-Baqir, na ga Muhammadu al-Baqir ɗaya daga cikin a'imma, qad sana'a filan min tin, ya sassaƙa giwa ta yunƙun ƙasa. Shi Qabisa ya rawaito cewa Jabir ɗaya daga cikin masu riwaya wai ya ga Muhammadu al-Baqir ya sassaƙa giwa daga yunƙun ƙasa. Farakibahu wa tara fil hawa, sai shi Muhammadu al-Baqir sai ya hau wannan giwa wacce ya sassaƙa ta daga yunƙun ƙasa, ya hauta sai wannan giwan ta tashi a cikin iska. Hatta zahaba ila Makkah wa raja'a alai, har sai da ya tafi garin Makka sannan ya dawo akan wannan giwa ta yunƙun ƙasa. Falam usaddiq dhalika min, sai ban gaskata shi ba, inji Ibn Qabisa, ban gaskata Jabir ba, hatta ra'aytu al-Baqir fa qultu lah, sai da na ga Muhammad al-Baqir nace da shi, akhbarani Jabir anka bi kaza wa kaza. Jabir ya bani labarin wai ka sassaka giwa daga yunƙun ƙasa, ka hau giwan nan ta tashi da kai zuwa garin Makka ta kuma dawo da kai. Shin wannan labari mai kama da tatsuniya wai gaskiya ne Jabir ke gaya min? Fa sana'a mithla, sai ce to kai dakata, domin tabbatar maka da abin da Jabir ya baka labari gaskiya ne, Sai ya sake aikata irin wannan giwa, ya samo ƙasa ya sassaƙa ta, farakib, sai ya hau, wa hamalani ma'a, ni ma in ji Ibnu Qabisa, sai ya ɗauke ni tare da shi ila Makka, muka tafi garin Makka, wa raddani, sannan ya dawo da ni inda ya ɗauke ni. Wannan magana ta zo a cikin wani littafi, Madinatu Ma'ajizil A'imma, wato mujalladi ko juz'i na 5, sahifa ta 10, albabul khamis fi ma'ajizil imami Abi Ja'far, wai a cikin mu'jizozin Abu Ja'far. Shin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam an taba samu yayi haka kuwa? An fahimta? Ka sassaka, to kaga taro kasan ma ina ga ba kalamar kasa za a samu ba, tun da ka dubi girman giwa da hancin ta da komai. Sannan kuma abu na biyu, menene hukuncin mutumin da zai sassaka abu mai rai a musulunci? Domin ai hadisi ya tabbata cewa duk mutumin da yake sassaka wani abu mai rai, Allah subhanahu wa ta'ala zai tirsasa masa busa masa rai a ran alqiyama. To imam shi da zai ce a bari kuma shi zai wannan aiki? Muna fahimta? Waftarau, sannan sun kago bi anna Aliyan radiyallahu an ahya ash-shab alladhi min akhwalihi min Bani Makhzum. Wai Aliyu ya raya wani saurayi daga cikin dangin mahaifiyarsa, sunan mahaifiyarsa Fatimatu bintu Asad. To wai wani saurayi daga cikin dangin mahaifiyar shi Aliyun daga kabilar Banu Makhzum wai ya mutu. Aliyu radiyallahu anhu sai ya tashe shi, haisu rakada qabra bi rijli. Wai Aliyu na zuwa radiyallahu an sai ya hauri kabarinsa da kafarsa. Fa kharaja ash-shabbu min qabri, sai wannan saurayi kawai sai ya tsuro kaman ciyawa daga cikin kabarinsa, kamar ya ce ne gani imam, kiran me kake mun? Wa qad inqalaba lisanu, amma harshensa ya juye ya koma ƙiya. An san dalilin komawa harshen shi ƙiya? Li'annahu mata kama yaftarun, domin shi wannan saurayi ya mutu kamar yadda suke ƙaga ala sunnati Abi Bakr wa Umar, saboda ya mutu ne akan sunnan Abubakar da Umar radiyallahu anhuma, don haka harshensa sai koma ƙiya, bai fito ta baki ba kamar yadda naka yake a yanzu. Wannan magana ta zo a cikin Usulul Kafi, Kitabul Hujja, babu maulidi Amiril Mu'minin salawatullahi wa salamuhu alaihi. Akwai wani shiri wanda da muna yara ana yin shi, ban san ba ana yin shi, wani shafi labari shuni ana yi ko an daina? An daina ko? A ban sani ba ni, ana yi. To mene bambanta wannan da wancan? Wai wata rana yarinya ta ai shekara 3, sai na ce da ita mu je wurin rago, ya ce yana sai magana da ke. Ta ce shi baki gare shi? To dai haka ya ce yana sai magana da ke. Ta ce ai bai da baki, bai magana kamar yadda muke magana. Kaga fitra shekara 3. To yaya kake tsammanin rawi cikin littattafai wai na addini ce wai an sassaƙa, an tara, an yi kaza, an yi kaza? Haba mal, ana fahimta? To wannan ita ce Shi'a, waɗannan su ne 'yan Shi'a, waɗancan su ne a'imman Shi'a. Waftarau, sun kago, bi annahu ahya mauta maqbaratil Jabana bi ajma'ihi. Wa Ali radiyallahu an ya raya matattun makabartan Jabana dukkanin su gaba ɗaya. Taqulu khurafatuhum, ga abin da ƙaryar su ke cewa, falamma tawassata aljabana, a lokacin da Aliyu ya tsaya a tsakiyan wannan makabarta radiyallahu an, takallama bi kalima, sai yayi wata irin magana, fattarabat, sai wannan makabarta ta raurawa, wartajjat qulubuhum, zukatansu suka kaɗu.
Wa dakhalahum min adh-dhu'ri ma sha Allah, sai tsoro ya shigan ma waɗannan matattu irin iya abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya so. Wamtaqa'at alwanuhum, sannan launinsu ya canza. Wannan magana ta zo a cikin Biharul Anwar, babu istijabati da'awatihi salawatullahi alaihi fi ihya'il mauta wa shifa'il marda wa ibtila'il a'da'i bil balaya wa nahwi dhalik. Waftarau, sun kago, bi annahu radiyallahu an, shi Aliyu radiyallahu an, daraba al-hajar, wai ya daki dutse, fa kharajat minhu mi'atu naqa, sai taguwa 100 suka fito daga cikin dutsen. Wane ne aka bai wannan mu'jiza? Annabi Salih. Wa ma mana'na an nursila bil ayati illa an kazzaba biha al awwalun wa ataina thamuda an-naqata mubsiratan fa zalamu wa ma nursilu bil ayati illa. Da yadda ki dutsa sai taguwa 100 suka fito. Taqulu khurafatuhum, ƙaryarsu tana cewa summa daraba bi qadibi rasulillahi ala al hajar, wai Ali radiyallahu an sai yayi bugu da sandar annabi alaihi salatu wasalam ya daki wannan dutse. Fasumi'a minhu aninun yakunu linnuq inda makhadiha, sai aka ji wani irin gurnani irin na taguwa, annuq jam'u naqa, irin na gurnani taguwa a lokacin da ainihin take naƙuda za ta haihu. Fa bainama kadhalik, a lokacin da yake tsaye yana ta sauraron wannan gurnani, idan shaqqal hajar, sai ga dutsen ya rabe biyu. Wa kharaja minhu ra'su naqa, sai ga kan taguwan ya bullo daga dutse. Wa qad ta'allaqa minhu ra'su zimam, alhali wato igiyar lizami yana saye da wuyan wannan taguwa. Faqala alaihi salam libnihi al-Hasan, sai Aliyu ya ce da Hasan radiyallahu anhuma, khudh, ka ɗauki wannan taguwa. Fa kharaja minhu mi'atu naqa, sai a cikin wannan taguwa kuma sai ga taguwowi 100 sun sake fitowa daga cikin cikinta. Ma kulli wahidatin fasid, kowace daga cikintu tana da ɗan taye wanda take biye da shi ko yake biye da ita tana shayar da shi. Kulluha sudul alwan, dukkanin su baƙaƙe ne. Wannan magana ta zo a cikin Biharul Anwar. To sun kasance baƙaƙe ne kila su ma ɗin saboda sun yarda da khilafancin Abubakar da Umar radiyallahu anhum. Waftarau, sun kago, bi annahu radiyallahu an, cewa wai Ali radiyallahu an ahya Saman. Sam sunan ɗaya ne daga cikin ƴaƴayen Annabi Nuh alaihi salatu wasalam. Ali ya yi zamani da Nuh ne? Wane ne farkon annabin da Allah ya aiko a doron duniya? Nuh. Ya shekara nawa? Alfa sanatin illa 50 am. To ka duba tsakaninsa da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shekaru ba ‘yan kaɗan ba ne. To amma shi Aliyu radiyallahu an wai ya raya wannan ɗan nasa mai suna Sam wa ashabal kahf, sannan kuma ya raya ashabul kahf. An fahimta? Wannan ya zo a cikin wani littafi, Manaqibu Ali Abi Talib, faslun fi musawatihi ma'a Isa.
Wancan na huɗu ne malam. Magana ta huɗu a kan.
Na huɗu a masdaru sabiq, Biharul Anwar.
Ok, daga nawa?
Eh, Biharul Anwar shine ya ce al masdaru sabiq, wato can inda ya gabata, ma'ana Biharul Anwar. Amma wannan tabiyar ta zo ne a cikin Manaqibu Ali Abi Talib, wai darajoji da falalolin Alu Abi Talib. Abinda ake so a nuna maka a nan, wai shi Ali radiyallahu an yayi kama da Annabi Isa wurin mu'jiza. Shine ma a cikin faslin, faslun fi musawatihi ma'a Isa alaihi salam, wai shi Aliyu yayi daidai da Annabi Isa. Annabi Isa alaihi salatu wasallam ba shi ke raya mamata ba? To shi ma shi ake so a ce matsayin su ɗaya ne. At-ta'liq, rataya akan wancan magana. Qala Allah ta'ala subhanahu wa ta'ala ya ce, amman yabda'u al-khalqa thumma yu'idu, wai wane ne ke farin halitta sannan ya maishe ta? Wa man yarzuqukum minas sama'i wal ard, wa ke azurta ku ne daga sama da ƙasa?
A ilahun ma'allah, akwai wani abin bauta tare da Allah? Qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Kace in har akwai shi, to ku kawo hujjojinku in ku mutane ne masu gaskiya. Wa qala ta'ala, subhanahu wa ta'ala ya ce, awalam yara al-insanu anna khalaqnahu min nutfa, shin wai mutum ba zai gani ba ne mun halicce shi daga gudan maniyi? Fa idza huwa khasimun mubin, sai gashi ya zamo mutum ne mai jayayya mabayyanin gaddama. Wa daraba lana mathalan wa nasiya khalqa, ya buga mana misali alhali ya manta halittarsa. Qala man yuhyi al'azama wa hiya ramim, yana ce da annabi wai wa zai raya wannan kashi bayan kashin ya rube? Qul, annabi ka ce da shi alaihi salatu wassalam, yuhyiha alladhi ansha'aha awwala marra, wannan da ya raya ta tun farkon fari shine zai sake maimaitar da kashin nan matsayinsa. Wa huwa bi kulli khalqin alim, kuma shi masani ne da dukkanin wata halitta. Alladhi ja'ala lakum min ash-shajari al-akhdar nar, wannan da ya sanya muku daga jar ko kuma koren itaciya wata wuta. Fa idza antum minhu tuqidun, sai gashi ku kuna hura wuta daga wannan itaciya. Aw laysa alladhi khalaqa as-samawati wal arda biqadirin ala an yakhluqa mithlahu, shin ashe wannan da ya halicci sammai da ƙasa ba shi ke da ikon ya halicci irinsu ba? Bala eh, wa huwa al-khallaqul alim, shine mahalicci kuma masani. Innama amruhu, kawai al'amarinsa, idza arada shay'an, in yayi nufin wani abu, an yaqula lahu kun, yakan ce da abin kasance, fa yakunu, sai abin ya kasance. Fa subhanallazi biyadihi malakutu kulli shay, tsarki ya tabbata ga wannan da dukkanin mulkin komai da kowa yake a hannunsa. Wa ilaihi turja'un, sannan ku nan gare shi makomako take, gare shi za a maishe ku. Ashe kenan kaga mu dai ana mu sanin, ana mu addinin, babu wani mai sifa irin ta Allah subhanahu wa ta'ala, babu shi. Amma 'yan shi'a sun ce Aliyu radiyallahu an yana da sifofi irin waɗannan na raya mamata, na kaza da kaza, na kaza da kaza. Sannan kuma zai bayyana maku daga cikin nasoshin irin yadda suke ƙin Abubakar da Umar radiyallahu anhum. Kaga saboda ƙiyayya, wai in ma ya inganta, bare bai inganta ba, da ya taso da wannan saurayi saboda ƙin su sai harshensa ya koma taƙiya, saboda ya rasu akan sunna Abubakar da Umar. Wace irin ƙiyayya ce wannan, radiyallahu anhum. As-su'alu sittun, tambaya ta 60. Idan to in mun ji abin da suke cewa a can, fama a'la maqamati at-tauhid 'inda shuyukh ash-shi'a, menene kololuwan tauhidi a wurin malaman shi'a? Kololuwan tauhidi, jawab: al-qawlu bi wahdati al-wujud. Kololuwan tauhidi shine komai Allah ne a doron duniya. Don mutumin da ya faɗi wannan cikin 'yan shi'a ya kai ƙololuwan tauhidi. Wa haqiqatuha, haƙiƙanin wahdatul wujud, kaɗaicin duniya, anna wujuda a'immatihim huwa ainu wujudillahi ta'ala, cewa samun a'imma ai shine samuwan Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda a'imma a wurinsu ‘ya'ya ne na Allah ko kuma su ne Allah ma. Don haka samun Allah subhanahu wa ta'ala shine samun a'imma. An fahimta? Fa huwa al-ghayatu fi tauhid, wannan shine makura a cikin tauhidi, ka yadda da cewa duk duniyar nan komai Allah ne. In ka kai wannan mataki, ka kai ƙololuwan tauhidi cikin shi'a. Wanda ke son ƙarin bayani ya koma Jami'u Sa'adat na wani Muhammad Mahdi ibn Abi Dhar. Ya zo wannan magana ta zo a cikin sahifa falle na 132. Subhanahu wa ta'ala amma yaqulun 'uluwan kabira. Tsarki ya tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala da ɗaukaka daga barin abin da suke faɗa girma, wato ɗaukaka mai girma. As-su'alul wahid was-sittun, Mu ba wurin nan mu koma can. Eh, as-su'al al-wahid was-sittun. Eh, ina sane mu koma can. Tambaya ta 61: Ma aqidatu shuyukh ash-shi'a fi tauhid al-asma'i was-sifat? Menene aqidan malaman Shi'a a cikin abin da ya shafi tauhidin sunayen Allah subhanahu wa ta'ala da kuma sifofinsa? Shin sun yadda Allah subhanahu wa ta'ala yana da sunaye? A'a, sun yadda Allah subhanahu wa ta'ala yana da sifofi? Jim, jawab: yatabayyanu dhalika mulakhasa, wannan zai zo mana a dunkule, fil masail al-atiya, a cikin mas'aloli masu zuwa, insha Allah ta'ala, in Allah subhanahu wa ta'ala ya so. As-su'alu ath-thani was-sittun, tambaya ta 62: hal yaqulu shuyukh ash-shi'a bitajsim? Shin malaman Shi'a suna cewa Allah jiki ne? Malaman Shi'a suna siffanta Allah subhanahu wa ta'ala da cewa jiki ne kamar yadda kai kake? Jim, jawab: na'am, eh. Wa awwalu man qala min shuyukhihim bi anna Allah jism, wanda ya fara faɗin wannan magana daga cikin malamansu cewa Allah subhanahu wa ta'ala jiki ne shine Hisham ibn al-Hakam, sunan shi Hisham dan Hakam. Qal, ga abin da yace: bi anna Allah jism, wai Allah subhanahu wa ta'ala jiki ne, zu had, yana da iyaka, wa nihaya, da kuma ƙarshe, wa annahu tawil, wai Allah subhanahu wa ta'ala iyazan billah dogo ne, ariq, mai faɗi, amiq, mai zurfi, wa anna tulahu mislu ardi, sannan kuma tsawonsa wai kaman faɗinsa yake. Wane ne faɗi wannan magana? Hisham bin al-Hakam. Wa anna Allah subhanahu wa ta'ala sab'atu ashbarin bi shibri nafs, wai sannan Allah subhanahu wa ta'ala kamu bakwai ne, amma fa da kamu irin nasa. An san kamu ko? Tiki tiki bakwai ne, amma da tiki irin nasa. Wannan magana ta zo a cikin Usulul Kafi, Kitabut Tauhid, babu nahyi an sifa bighairi ma wasafa bihi nafsahu ta'ala. Kuna fahimta malamai? Subhanahu wa ta'ala amma yaquluna 'uluwan kabira. Allah subhanahu wa ta'ala ya tsarkaka daga irin abin da waɗannan mutane suke faɗa, tsarkaka mai girma. Wa rawa saduquhum, saduq ɗinsu ya rawaito, an Muhammad ibn al-Faraj ar-Rukhaji qala, Muhammad ibn al-Faraj ar-Rukhaji ya ce: katabtu ila Abi al-Hasan alayhi salam, na rubuta ma Abu al-Hasan, as'aluhu amma qala Hisham ibn al-Hakam fil jism wa Hisham ibn Salim fi sura. Muhammad ibn al-Faraj yace na rubuta ma Abu al-Hasan ina tambayan shi, wai do Allah menene gaskiyan abin da Hishamu dan Hakam yace wai Allah jiki ne? Sannan kuma menene gaskiyan abin da Hisham dan Salim yace wai Allah subhanahu wata'ala sura ce? Fakataba alaihi salam, sai Abul Hasan ya rawaito, ya rubuto, yace: da anka hayratal hayran, kai raba kanka da ɗimuwan wanda ya ɗumauta, ka raba kanka da ɗimuwan ɗimautacce. Wasta'id billahi minash shaitan, ka nemi tsarin Allah subhanahu wata'ala daga shaitan. Laysa alqawlu kama qala al-hishaman, maganar ba kamar yadda hishamomin nan guda biyu suka ce ba, Hishamu dan Hakam da kuma Hishamu dan Salim. Wannan magana ta zo a cikin At-Tauhid, sahifa falle ta 94 da kuma ta 95. To abinda nake so in ce, ga abinda Abul Hasan ya ce, shi kuma ɗaya ne daga cikin a'imman Shi'a.
Ga kuma abin da waɗancan mutane aka yadda da su 100%. Domin Hisham bin al-Hakam wata tsiya ce a cikin Shi'a, shi ga abin da ya faɗa. Sannan kuma duk kusan riwayoyi sau da yawa da shi Jabir da Jabir bin Yazid al-Ju'fi ɗin nan da kuma Zurara da Abul Basir, duk kusan riwayoyin Shi'a su zaka samu sun rawaito. To abin da nake so in ce a nan, maganar da Abul Hasan ya faɗa ta ƙaryata abin da suka faɗa ko ta gasgata? Ta ƙaryata. To in ta ƙaryata, kaga a nan za mu yi magana ne da abin da za mu yi amfani da abin da shi Abul Hasan ya faɗa, ko za mu ci gaba da riƙo da riwayoyinsu? Wanne ya kamata mu yi? Za mu yi amfani da abin da ya faɗa tun da shi ne Imam. To sai ka tambayi 'yan Shi'a, to sauran abubuwan kuma da suka rawaito ba, tun da Imam ɗinsu ya ce mana su maƙaryata ne, menene sauran hukuncin abubuwan da suka rawaito? Shi ma zai zama mai kenan. To duk Shi'a haka take gini. Shi yasa zaka ga, ka duba ka ga, ka taba ganin wani malamin Shi'a da zai sanya littafi yana karantawa? Sai dai tsince tsince. Kai ko wani maka baki ce Allah ya sa ka yi tsince tsince, misali alkhairi ya maka addu'a ko jafa'i ya maka, to tsince tsince suke har haka abin nasa yake kwashe kwashe. Muna fahimta? Wa rawa aida, ya kuma rawaito an Sahal Ibn Ziyad qal, daga Sahal ɗan Ziyad ya ce, katabtu ila Abi Muhammad, na rubuta zuwa ga Abi Muhammad sanata 255 wa 200, a shekara ta 255, shekaran da suka ce an haifi Mahadi kenan. A wata riwayar shekara ta 256. Qad ikhtalaf ya sayyidi ashabuna fi tauhid, ya ce ya kai shugabana, ma'abutanmu mabiya sun fa saba cikin maganan abin da ya shafi tauhidi. Minhum man yaqul, daga cikin malamanmu akwai wanda ke cewa huwa jism, wai Allah subhanahu wata'ala jiki ne kamar irin na mutum, ayazan billah. Wa minhum man yaqulu huwa sura, daga cikin su kuma ma'abutanmu akwai wanda ke cewa sura ce kamar irin hotonniya. Al-masdar as-sabiq, wannan magana ta zo a cikin littafin da ya gabata shine at-tauhid, sahifa babi ko falle na 99, babu annahu azza wa jal laysa bi jismin wala sura, babin da yake bayanin Allah ba jiki ba ne kuma ba sura ba ne. Kenan da wannan za mu fahimci kaga a cikin yan Shi'a akwai waɗanda suka tafi iyazan billah akan Allah subhanahu wa ta'ala jiki ne kuma sura ne. Wa qala Ibn al-Murtada az-Zaidi, Ibn al-Murtada az-Zaidi ya ce a cikin al-Munyatu wal Amal, wani littafi ne, sahifa falle na 19, da kuma al-Hurul Ain a cikin sahifa falle ta 100 ko falle na 148 a cikin al-Hurul Ain ya ce inna jullar rawafid ala tajsim, ga abin da ya ce inji Ibn al-Murtada az-Zaidi a cikin wancan littafi nashi al-Munyatu wal Amal, ya ce inna jullar rawafid ala tajsim, biyun uku daga cikin 'yan Shi'a sun tafi akan Allah subhanahu wa ta'ala jiki ne, illa man ikhtalata minhum bil mu'tazila, sai dai wanda ya gwame ya haɗu da mu'tazilawa, to shine yake tafiya akan cewa Allah ba jiki ba ne. Amma in ɗan Shi'a ne na gidi, to ya tafi akan cewa Allah subhanahu wa ta'ala jiki ne kaman jikin mutane, iyazan billah, in ji shi Ibn al-Murtada az-Zaidi. Ta'arud, ga cin karo nan, dama shi an cin haka yake tafiya, kamar yadda Tusi ya ce yana daga cin abin da yake damun rayuwata, ya ce a wannan tafiya ta mu ta Shi'a ba ka taɓa samun magana guda ɗaya face sai ka samu maganganu sun zo sun naushi wannan magana. Shi ne dalilin da ya sa ma ya rubuta Tahdhibul Ahkam. Rawaw sun rawaito an Yaqub as-Sarraj qal, daga Yaqub as-Sarraj ya ce qultu li Abi Abdullah, nace da Abu Abdullah alaihi salam, Inna ba'da ashabina, wasu daga cikin ma'abutanmu, yaz'umu anna lillahi suratan mithla surati al-insan, suna riya cewa Allah yana da hoto kaman irin hoton mutum. Wa qala akhar, wasu kuma sun ce innahu fi surati amrad, wai Allah subhanahu wa ta'ala iyadan billah yana cikin sura ne irin na matashin saurayi wanda bai fara gemu ba. Ja'at, mara gashi, qatat, tittirna. Fa kharra Abu Abdullah sajida, Abu Abdullah sai ya faɗi ya sujjada, summa rafa'a ra'sa, sannan sai ya daga kansa. Faqal, sai ya ce subhanallahi alladhi laysa kamithlihi shay. Tsarki ya tabbata ga Allah nan da babu irinsa, wala tudrikuhu al-absar, gannai ba su riskansa, wala yuhitu bihi ilm, duk iya sanin mai sani baya kewaye Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan magana ta zo a cikin at-tauhid libni Babawai, sahifa fallina 101, babu annahu azza wa jal laysa bi jismin wala sura. To can ga Ibn al-Murtada ya ce biyun ukun Shi'a sun tafi akan cewa Allah jiki ne kamar jikin mutum. Nan kuma ga abin da Imam ya faɗa. To in dai har Imam shine shugaba da za a ɗauki maganarsa, to waɗancan maganganu kuma da suka faɗa menene matsayinsu? Malamai muna fahimta? Alqasima, karya ƙashin gadon bayan malaman Shi'a. Qala al-Majlisi, Majlisi ya ce wal qawlu bi hululihi ta'ala fi khalqi, faɗin saukar Allah a cikin bayansa, aw annahu ta'ala jism, ko kuma a ce Allah subhanahu wa ta'ala jiki ne, fa kullu dhalika kufr, duk wanda ya kuskura ya faɗi wannan ya kafurta. Magana akwai tubka da wawala ko babu? Ibn al-Murtada ya ce biyun ukun Shi'a sun tafi akan Allah jiki ne. Shi ko Majalisi ya ce duk wanda ya ce Allah na sauka ya shiga cikin bayinsa, kamar yadda muka karanto a can baya cewa Allah subhanahu ta'ala yakan sauka ko ya shiga cikin a'imma, ko kuma ya ce Allah jiki ne, ya ce to duk wanda ya faɗi wannan magana kafiri ne. To wace magana ce ingantacce a cikin maganganunsu? Wa sannan su rawaito an Ali ibn Muhammad wa an Abi Ja'far al-Jawad alaihi assalam annahuma qala, an samu daga Ali ibn Muhammad da kuma Abu Ja'far sun ce man qala bil jis, duk mutumin da ya kuskura ya ce Allah subhanahu wa ta'ala jiki ne, fala tu'tuhu min az-zaka, kar ku bashi zakka, wala tusallu wara'a, to kada ku yi sallah a bayansa. To shi Ibn al-Murtada az-Zaidi bai ga wannan magana bace wacce ta zo a cikin aqaid da kuma tauhid, sahifa falle na 98, bai gani ba ne. Yace biyun ukun yan Shi'a duk sun tafi akan Allah jiki ne, gashi kuma a nan imamai guda biyu sun ce duk wanda ya ce Allah jiki ne kada a bashi zakka, kada a yi sallah bayansa. To kaga da wannan shi yasa aka ce ba abin dan Shi'a sallah, saboda wannan magana ta a'imman su da suka faɗa. An fahimta? Domin kun san yadda muka karanto a Kishi ya faɗi cikin Rijalul Kishi, ya ce duk wata aya da kaji ta yi magana kan munafikai to da 'yan Shi'a take. Duk inda kaji an ce munafiki, munafikai suna munafinci suna kaza, ya ce to ba za ka samu a ko ina ba illa liman intahala Shi'a, sai ga wanda ya shiga shi'anci. To ka duba mun kaga wannan magana ta Kishi haka take ko ba haka take ba? To shi yasa da wannan ne kaga bisa maganan Ali ibn Muhammad da Abu Ja'far ba abin dan Shi'a sallah, dan sun ce kada a bi shi sallah dan suna cewa Allah jiki ne. السؤال الثالث والستون: ما عقيدة شيوخ الشيعة في التعطيل؟ Menene aqidan Shi'a wurin wargaza sifofin Allah subhanahu wa ta'ala? Jim jawab: ba'da an ghala shuyukh shi'a, bayan malaman Shi'a sun wuce gona da iri fi isbatihim li sifati Allah ta'ala, a wurin yunkurin tabbatar da sifofin Allah subhanahu wa ta'ala, hatta qala ba'dhum bil qawli bi wahdati al wujud, Har sai da wasu su suka ce komai ma da ke duniya Allah ne subhanahu wa ta'ala. Bada at-taghayyur fil madhhab ash-shi'i, sai aka fara samun canji a cikin mazhabar Shi'a fi awakhir al-mi'ati ath-thalitha, a cikin shekaru uku, 303, wato ƙarni na uku kenan. Haisu ta'athara shuyukhuhum bi a'immatil mu'tazilati al-qa'ilin, ta yadda yake malaman Shi'a sun tasirantu da malaman Mu'tazilawa. Malaman Mu'tazilawa suna cewa bi ta'tilillahi ta'ala min sifatihi thabitati lahu fil kitabi was sunnah, cewa duk wata sifa da Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar da ita a cikin Ƙur'ani ko hadisi, to ba haka yake nufi ba. Malaman Shi'a ta suka tasirantu da wannan. Wa qad sarraha allamatuhum ibn al-Mutahhar bidhalika faqal, malamin su wanda suke riko da shi, suna ji da shi, suna kwarzanta sa, wanda Sheikhul Islam ya fatattaka da Minhajus Sunna, ya fatattake shi da shi. To shi wannan malami Ibn Mutahhar ga abin da yake cewa, faqal, ya ce bi anna madhhabana shi'i, lalle mazhaban mu ta Shi'a, fil asma'i wa sifat, a cikin sunayen Allah da sifofi, ka mazhabil Mu'tazila, kamar mazhaban Mu'tazilawa ne. Yadda Mu'tazilawa ba su yadda da cewa Allah subhanahu wa ta'ala yana da sifofi ba da kuma sunaye, mu ma 'yan Shi'a ba mu yadda da cewa Allah yana da sifofi da kuma sunaye ba. Wannan magana ta zo a littafi Nahjul Mustarshidin fi Usuluddin, sa'ifa fallina 32, lil Hasan bin Yusuf bin al-Mutahhar al-Hilli, wanda ya mutu a shekara ta 726. Kuma magana ba za ta kankaru ba, tunda wata tsiya ce daga cikin Shi'a ya faɗi wannan magana. At-ta'liq, rataya. Allah subhanahu ba'atha rusulahu alaihim as-salatu was-salam fi sifatihi bi isbatin mufassal wa nafyin mujmal. Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko annabawansa da sifofinsa a tabbace a bayyane, sannan kuma ya kore su a dunkule. ولهذا a don haka yati al-isbatu lisifat fi kitabillahi ta'ala mufassala. Duk inda Allah subhanahu wa ta'ala ya zo da sifofinsa, zaka ga ya zo da shi a cikin Alqur'ani a fayyace. Wan nafyi mujmala, amma kuma wan nafyu mujmala, yakan zo da korewa a dunkule. Qala Allah ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce laysa kamithlihi shay, babu abin da ya kama da shi subhanahu wa ta'ala, wa huwa as-sami'ul basir, shi mai ji ne kuma mai gani. Fannafi ja'a mujmala, korewa ya zo a dunkule, don ya ce laisa kamithlihi shay, babu wani abu da ya kama da Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hadhihi tariqatu al-Qur'an al-Karim fi an-nafi ghalib, wannan kuma ita ce hanyar Alqur'ani cikin korewa sau da yawa. Allah subhanahu wa ta'ala in ya tashi korewa yakan kore ne a dunkule. Wa amma fil isbat, amma idan yayi nufin tabbatar da sifarsa, fa ya'ti tafsil, yakan zo da ita ne a bayyane. Gashi ya ce wa huwa samiul basir, Allah mai ji ne subhanahu ta'ala, sannan kuma mai gani ne. Wa ka akhir suratul Hashr, kuma kaman ƙarshen suratul Hashr, huwa Allahu alladhi la ilaha illa hu alimul ghaibi wash shahada huwa ar-rahmanur rahim. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى. هذا قرشي. وشواهد هذا كثيرة، شيدا أكن إلن waɗannan abubuwa suna da yawa a cikin Alƙur'ani ila akhirihi, zuwa ƙarshen sa. السؤال 64، تنبيه 64: ما عقيدة شيوخ الشيعة في القول بخلق القرآن؟
Menene aqidan malaman Shi'a cikin magana? Shin Qur'ani sifa ce ta Allah subhanahu wa ta'ala ko halitta ce? Menene 'yan Shi'a suka ce game da wannan? Jim jawab: laqad hadha shuyukh shi'a hadwa al-jahmiyya. Malaman Shi'a sun bi sawo irin na Jahmiyya. Jahmiyya su ne atba'u Jahm bin Safwan. Ya kora sifofi, ya ce bai yarda da kaddara ba, duk abin da ya samu mutum shi ya ɗaura wa kansa. To malaman Shi'a sun bi sawo irin nasa. Wal mu'tazila, da kuma mu'tazilawa. Su kuma mu'tazilawa, wato asalin malamin su shine Wasil bin Ata, ɗalibin Hasan al-Basri radiyallahu anhu. An zo da fatawa, kafin malamin sa ya ba da ansa, kawai sai ce a'a, ana la aqulu bi anna murtakibal kabirati fi an-nar, ni ba zan ce duk mutumin da ya aikata babban laifi zai dawoma a cikin wuta ba. Kawai sai tashi ya koma gefen masallaci. Sai Hasan al-Basri radiyallahu anhu ce i'tazala anna Wasil ibn Ata, Wasil dan Ata ya kaurace mana, ya nisance mu. Daga nan aka samu sunan Mu'tazilawa. Su ma sun tafi akan Qur'ani halitta ce, ba sifa bace ta Allah, ba magana Allah bace. Sun tafi akan cewa ba su yarda da kaddara ba, don abin da ya sami mutum wannan shi ya daura wa kansa. Har shi ne wanda ke cikin mazhaban yake kafa hujja da cewa alqahu fil yammi muktaffan wa qala lahu iyyaka iyyaka an tabtalla bil ma'i. Wai an jefa mutum a cikin ruwa a daddaure, wai kuma an ce da shi ka shedinka ka shedinka, kar ka kuskura ruwa ya jiƙa ka. Sai wani ya maida masa da martani: in massahu al-lutfu lam yamsashu min balalin wa lam yubali bi taqyidin wa takyifi. In lutufi ya same sa da ɗaurin da komai, wato ba zai cutar da shi ba. To almuhim, su ba su yarda da kaddara ba da waɗannan abubuwa da sauransu. Sun ce duk abin da ya same ka kai ka ɗaura wa kanka. Saboda su a tunaninsu alhasan ma hassanahu al'aql. In an ce abu kyakkyawa ne, shine abin da hankalinka ya baka ko da ya saba ma shari'a. Idan hankalinka ya baka akan zina abu ne mai kyau, kaga ta saba ma shari'a, to shine mai kyau. Wal qabih ma qabbahahu al sannan mummuna shine abin da hankalinka ya munana, ko da kuwa shari'a ta yarda da shi. Malamai, muna fahimta? Laqad hadha shuyukh ash-shi'ati hadwa al-jahmiyya wal mu'tazila fil qawl bi khalq al-Qur'an, cikin cewa Qur'ani ba magana bace ta Allah subhanahu wa ta'ala, halitta ce, Allah ya halicce shi ya sauko da shi. Wa qad aqada shaykhuhum al-Majlisi fi kitab al-Qur'an. Majlisi ya kulla wani babi a cikin kitab al-Qur'an, babu anna al-Qur'ana makhluq. Yace babi na cewa Qur'ani ba maganar Allah bace, inna ma halitta ce. Wannan magana idan ka duba Biharul Anwar zaka samu wannan magana. Ya ambato a cikin riwaya ta 11, ko kuma ya ambato riwayoyi guda 11 waɗanda duk suna nuni akan Ƙur'ani ba maganar Allah bace subhanahu ta'ala, kawai halitta ce. Allah kuma subhanahu ta'ala yana cewa afatatma'una an yu'minu lakum wa qad kana fariqun minhum yasma'una kalam Allah wa kallama Allah Musa ولما جاء موسى لميقاتنا وكلمه ربه وإن أحد من المشركين استجارك فأجره حتى يسمع ومن أصدق من الله حديثا ومن أصدق من الله قيلا. Gashi nan da yawa suna magana kan magana magana ce a ba magana bace, halitta ce ka cokan Allah ya yi shi ya saki a duniya. Wa yu'akkidu dhalika ayatu shi'a wa sayyiduhum Muhsinul Amin biqawli. Wani daga cikin ayoyin Shi'a kuma shugabansu ana kiran shi Muhsinul Amin yana ƙarfafa wannan magana, yana cewa qalat shi'a wal mu'tazila, da 'yan Shi'a da Mu'tazilawa suna cewa alqur'anu makhluq, Qur'ani halitta ce ba magana bace. In ka duba cikin A'yanu Shi'a zaka samu wannan magana. Babi na man faradat bihi shi'atu al-imamiyya an al-asha'ira fi usul al-aqaid, wato babin da 'yan Shi'a suka keɓanta da shi daga Asha'ira A cikin abin da ya shafi asali na aqida. Alqasima, karya kashin gadon baya na malaman Shi'a. Su'ila al-imam Rida rahimahullah, an tambayi Imam Rida an al-Qur'an, game da al-Qur'ani, fa qala, sai ya ce, innahu kalamullahi ghairu makhluq. Shi al-Qur'ani magana ce ta Allah subhanahu wa ta'ala, ba halitta bace. Wannan magana tana cikin tafsirul Ayyashi fi fadl al-Qur'an. Kaga shi Imam Rida ya warware waɗancan maganganu. To shi ya kamata a bi maganarsa ko maganganun malamansu? Shi ya kamata a bi maganarsa. Da yawa za ka ga 'yan Shi'a, yadda nake cewa ba san Shi'an ba. Misali kamar Ashura, ba kana ganin mutane da baƙaƙen kaya ba, da baƙin launi, da baƙar zuciya, da baƙaƙen ayyuka? To wanda ke da dish ya yi mutaba'an wani channel Al'anwar, ka fara mutaba, za ka ga maganar Shekul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah: la yakunu shi'iyyu shi'iyyan hatta yakuna faqid al-aqli wal muru'a. Ɗan Shi'a sai ya rasa hankali. In ba wanda ya rasa hankali ba, wane ne zai ɗauki wuƙa ya burma cikinsa ko yanki jikinsa? To duk zaka ta gani, zaka mai dish ya ɗauka sai ya ƙoƙari a extract, a ɗauko mana da Allah, domin muna nan muna kan buge-buge a kansa don a yaɗa shi a duniya, don mutane su tabbatar da cewa shi an cin nan ba musulunci ba. Sannan kamar magana Ashura da suke cewa suna bakin ciki, ya tabbata a cikin al-Istibsar. Al-Istibsar yana ɗaya daga cikin jigajigan littafi a wurin 'yan Shi'a. Imamu Aliyu ya ce a cikin littafin radiyallahu an: sumu yawma Ashura, ku yi azumin ranar Ashura, at-tasi' wal ashir, 9 da kuma 10, fa innahu mukaffirun lissana, yana kankare zunuban shekara da ta gabata. Wannan magana tana cikin al-Istibsar, ɗaya ne daga cikin littafan Shi'a. To ban sani ba ne ko ba su gaya mabiyansu ne. Aliyu da kansa ya ce a yi. Sannan an samu daga Imamu Rida, an samu daga Ja'far Sadiq, ya ce Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya azimci Ashura. To kamar cina Imamu Rida, kamar cina Ja'far Sadiq misali, ka ɗauki Imamu Ali radiyallahu, shi ya ce a yi. Ina aka samu an ce kada yi? Sannan al-Hurr al-Amili yake wata magana ta ban mamaki, ya ce to la shakka wannan ihu da yankan kai da baƙaƙen kaya ba musulunci ba ne mutlaqan. Wani malamin su al-Hurr al-Amili ya faɗi wannan. Kai hasali baƙaƙen kayan ma an tambayi Ali radiyallahu anhu, shin mutum ya iya sallah da baƙar hula? Yace a a, la tusalli fiha, kar kai sallah da baƙar hula, fa innaha libasu ahli an-nar, domin baƙaƙen kaya na ƴan wuta ne. Sannan aka sake tambayansa, yaya ana iya sa baƙaƙen kaya? Ce a a, fa innaha libasu fir'aun, wannan kaya ne na Fir'auna. To ba su gaya mabiyansu ko su ma ilimin su bai kaurin ba ne, ko kuma a'a ana ƙoƙari ne a ririta su a nuna musu abin shine musulunci. Shi yasa nake cewa in dai kai ba shahararre ba ne, ba a san ka ba, to har Muharram ya kare ka yi haƙuri da baƙaƙen kaya, domin duk wanda ya sa baƙin kaya da shi zaka iya gane maƙiyin manzon Allah da maƙiyin matan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kai tsaye zaka iya gane, sai kuma ka ɗauki lamban sa ka san tambarinsa da mazaunansa. Muna fahimta? Tambaya ta 66, 65: ma aqidatu shuyukh shi'a fi ru'yati almu'minina li rabbihim subhanahu yawm al-qiyamah? Wai menene malaman Shi'a suke cewa game da ganin Allah ran alqiyama? Wa bimadha hakamu ala man qala bi ru'yati almu'minina li rabbihim subhanahu yawm alqiyamah? Sannan malaman Shi'a wani irin hukunci suka yi wa mutumin da ya ce za a ga Allah ran alqiyama? Shin a wurinsu musulmi ne ko kafiri? Jim jawab: iftara, sun kago, an Isma'il ibn al-Fadl, daga Isma'il dan Fadl, qal, ya ce: sa'altu Aba Abdullah Ja'far ibn Muhammad as-Sadiq, na tambayi Abu Abdullah Ja'far bin Muhammad alaihi assalam, an Allah Tabaraka wa ta'ala hal yura fil ma'ad?
Na tambaye shi game da Allah subhanahu wa ta'ala, shin za a gan shi a makomaran alqiyama? Faqal, sai ya ce subhanallahi wa ta'ala an zalika uluwan kabira. Allah subhanahu wa ta'ala ya tsarkaka daga wannan magana da kake, tsarki mai girma. Yabna al-fadl, ya kai Isma'il dan Fadl, innal absara la tudriku illa ma lahu launun wa kayfiyya. Gannai ba su tsinkayen wani abu su riske shi sai abin da yake da launi da kuma matsaya. Wallahu khaliqul alwan, shi ko Allah subhanahu ta'ala shi ne ya halicci launuka, wal kaifiya, kuma shi ya halicci yadda abubuwa suke. To ta ina za a gansa? Kenan ba za a gan shi ba. Wannan magana ta zo cikin Biharul Anwar, babu nafi ru'ya wa ta'wil al-ayati fiha, babin kore gani Allah ba za a gan shi ba a wurin yan Shi'a da kuma caccanza ayoyin da suka zo. Wa ja'ala shaykhuhum al-hurr al-amili, shaykhin su al-hurr al-amili ya sanya nafiyar ru'ya min usuli a'immatihim, ya ce kore ganin Allah ran alkiyama wannan asali ne ma na a'imma. Wa hakama shuyukhuhu Ja'far an-Najfi birtidad man nasaba ila Allah ba'd as-sifat. Ja'far an-Najfi ya ce duk mutumin da ya jingina wa Allah wasu sifofi, wannan ya yi ridda, kafiri ne. Kan ru'yati wa ghairiha, kaman ganin Allah da waninta. Duk mutumin da ya kuskura ya ce za a ga Allah, in ji Ja'farun Najfi, ya ce wannan kafiri ne mutlaka. An fahimta? Kashful Ghita an khafiyati mubhamati shari'ati al-gharra suna littafi ne, sa'ifa falle na 417 li Ja'far Khit an-Najfi. Kenan ganin Allah a wurin 'yan Shi'a, don mutumin da ya faɗi wannan, menene matsayinsa? Kafiri ne. At-ta'liq, rataya. هذه العقيدة لشيوخ الشيعة تتضمن نفي الوجود الحق لله تعالى. Kaga wannan aqida ta malaman Shi'a tana koya samuwan Allah ma subhanahu wa ta'ala. Dan don mutumin da ya ce ba za a ga Allah ba, kaman ya ce ba Allah ne. Li'anna ma la kayfiyata lahu mutlaqan la wujuda la, domin abin da babu yadda za a yi a gansa kamar ma ba saman mai ba ne. Wa hadha yunaqidu aidan ma rawahu hujjatu islamihim al-Kulaini. Wannan magana ta warware, ta ci karo da abin da Kulaini ya rawaito an Abi Abdullahi rahimahullahu annahu qala, an samu daga Abu Abdullah ya ce: walakin labudda min isbat anna lahu kayfiyatan la yastahiquha ghayruhu. Dole ne Allah subhanahu wata'ala a tabbatar masa da wani abin da wani mutum bai da shi sai shi kadai. Wala yusharaku fiha, dole a tabbatar wa Allah subhanahu wata'ala abin da ba wanda ke tarayya da shi a ciki. Wala yuhatu biha, ba a iyakance sifansa. Wala ya'lamuha ghayru, babu kuma wanda ya san sifofin in ba shi ba subhanahu wata'ala. Muna fahimta? Qasimatu zuhuri shuyukh Shi'a, karya kashin gadon bayan Shi'a. Qala Allah ta'ala, Allah subhanahu wata'ala ya ce: wujuhun yawma idhin nadira, wasu fiskoki a wannan yinin masu haskaka ne, ila rabbiha nadira, masu dubi ne zuwa ga mahalicci subhanahu wata'ala. Wa qala fil kuffar, ya ce a cikin kafirai: kalla, a'a, innahum an rabbihim yawma idhin lamahjubun. Su kafirai a wannan yinin aban sha makancewa ne daga ganin ubangijinsu. Kenan za a hana kafirai ganin Allah, waɗanda ba kafiran ba za su yi mai kenan? Za su ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wa sa'ala Abu Basir Aba Abdullahi rahimahullah. Abu Basir ya tambayi Abu Abdullah, ga abin da Abu Basir din yake cewa: akhbirni anillahi azza wa jal, don Allah ya kai Aba Abdullah, ka bani labarin Allah subhanahu wa ta'ala. Hal yarahu almu'minuna yawmal qiyamah? Shin wai muminai za su gan shi ran alqiyama? Qal, sai Abu Abdullah ya ce: na'am, eh, muminai za su ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan magana ta zo a cikin Kitabu Tauhid Libni Babawai, sahifa falle na 113, babu ma ja'a fi ru'ya. Ta kuma zo a cikin Biharul Anwar, babu nafiyar ru'ya. To in dai har wannan magana tana cikin littafan Shi'a, yaya malaman su ba su gaya wa mabiya sai su dinga cewa ba za a ga Allah ba?
To mu dai mun yadda Allah subhanahu wataala za a gan shi, kuma muna fata Allah ya sa mu gansa. Wanda kuma ya ce shi ba a ganin Allah, to shi Allah ka hana mishi ganin ka. Za mu rasa aya a nan. Subhanaka allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. To bari mu in ba tambaya na 63. Eh. Na'am. Eh. Ma'ana in ya tashi korewa yakan kore a dunkule, amma in ya tashi tabbatar da sifansa yakan yi bayani ce ni ne mai sifa kaza. Misali kaman innal ladhina yubayyi'unaka innama yubayyi'una Allah yadullahi, kaga ya tabbatar da hannu. Sannan walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil la akhadna minhu, da mun kama shi da hannun dama. Sai suna cewa a wai al-yamin al-quwwa, ƙarfi. A to ai wani ba hago ne, shi kuma ƙarfin shi na hagu. Kuma hadisi da ya zo sai tabbatar da wannan magana, ya ce Allah subhanahu ta'ala innal muqsitina ala manabira min nur, masu adalci suna kan wani mimbari na haske, ala yaminir Rahman, a daman mai rahama, wakilta yadayhi yamin, dukkanin ma hannayensa dama ne. Ya tabbatar da kansa hannu. To sai suka ce a'a, to shi Allah subhanahu wa ta'ala ya tashi korewa zai kore a dunkule, wani abu bai yi kama da shi, ma'ana duk abin da kake da tunani bai yi kama da kai ba, bai yi kama da shi ba. Amma ya tashi bayanin su zai tabbata, kullu man alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika kullu shay'in halikun illa. Sai suna ce a ba fuska ake magana ba, abin da ake nufi wai zatinsa shi Allah. To shi bai sani ba ne zai ce wajhu maimakon ce zat, ka gane? Can kuma za mu ga wani wuri da na ce a bashi, an ga wurin ko? A yana ɗauka ne? A ka kai ku kashe. Sufaye almutatarrif mai tsanani, qad taghalghala fil madhhab al-ithna ashara, ya shiga cikin mazhaba irin ta 'yan shi'a. Ma'ana akwai alaka tsakanin sufanci da shi'anci, kamar yadda muke karantowa a wani littafi a sufiyya. Wa asha fi uquli asatin al-madhhab, sannan ya zo yayi sheƙa a cikin hankulan jagororin mazhaba min al-mutaakhirin na daga baya baya, wa bainar afkar sufiyya al-ghaliya, da kuma tunanunnuka irin na sufaye mai tsafi, wal aqaid ash-shi'iyya al-mutatarrifa, da kuma aqidu na yan shi'a wanda ke wuce gona da iri, tashabuhun wa talaq, akwai kamantuwa kuma akwai inda suka haɗu. To nan na ce a tsallake shi ne lihajatin fi nafsi Yaqub. Mun fahimta? To amma ba lalle ba ne kai ka san wa ma yadhakkaru illa ulul albab. Na'am, sai tambaya idan akwai.